In Allah ya bashi shugabancin Najeriya, ya san matsalar talakawa, saboda haka akan ta zai dora. Suna tare da Bala Madihu Bebeji. Shi Dr. Rabiu Musa Kwankwaso namijin duniya ne, kuma kamfen ike na tsari, na hankali, na natsuwa, gida door to door yake bi, ba irin wannan a tara mutane a biya su kuɗi su zo stadium don yin wannan taro ba. Amma in ka kula, a shekaran jiya na gan shi ya je jihar Kwara, idda ka ga lungun da i shiga, mutane za su daɗe suna mamaki. Saboda haka shi kusan ƙofa to ƙofa yake bi don samo cikakken matsalolin talakawa Najeriya, don in Allah ya bashi shugabancin Najeriya, ya san matsalar talakawa, saboda haka akan ta zai dora. E, to wannan ai talakawa su za su yanke hukunci, ba kuɗi ba. Kuɗi menene shi? Shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso taimakawa talakawa ike, 'ya'yan talakawa da 'ya'yan gajiyayyu. Saboda haka da wannan zummar zai ci zaɓe insha Allahu Rabbi. Masha Allahu, shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi socialism yake bi, ba jari hujja ba. Su Tinubu da Atiku 'yan jari hujja ne, ba wani abu da suke so su su gina kansu, su gina 'ya'yansu da 'yan uwansu. Shi ko so ike gina mutane, gina al'umma, gina talakawa, gina 'ya'yan talakawa, don mun gani yayi. Saboda haka muka jajirce muke son mu zaɓe shi don i koma i ɗora akan inna ya tsaya. Na farko, ni na yarda da duk aƙidun Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya yi aiki farko tun daga Deputy House of Representative ya fara a siyasanci, ya zo ya yi gwamna shekara 4, ya kuma dawowa. In ba dan ana son Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, za a yi masa dawo dawo ya dawo ya karasa cikin shekara hudunsa ba. Da ya kuma cikin shekara hudunsa, ya yi ministan tsaro. Bayan haka ya zama jajirtacce, an haɗa shi akan yaƙin Darfur, ya je ya kula da wannan harkokin yaƙin Darfur. Sannan aikace-aikace na farko gashi nan burjik bala adadin. Misali, ya ɗebi 'ya'yan talakawa, wasu ya kai su India, wasu ya kai su Germany, wasu ya kai su Faransa, wasu kuma ya bar su a cikin gida Najeriya na universities. Wannan akwai ɗan abokina da ya bar mulkin gwamnan jihar Kano, wallahi ba a biya musu kuɗin makarantar ba. Abin da aka yi ɗauka a lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ike biya musu komai, amma ina barin gwamnati shi kenan aka stopin, iyaye su suka ci gaba da ɗaukar nauyin 'ya'yansu. Kuma har yau akwai kuɗaɗen da gwamnatin jihar Kano ba ta biya ba, har yau ba a ba yaran certificate ba. Masha Allahu, Kwankwaso ne ya dawo. In Abba Kabir ya dawo, don inda Kwankwaso ya tsaya nan zai dora. Don wa'annan yaran da na fara gaya maka ba a ba su certificate ɗinsu ba, ana zuwa ina dawowa ita gwamnatin jihar Kano ana kai masa kukan, abin da zai fara yi kenan, don a kwato musu 'yancinsu, a ba su certificate ɗinsu, su zo su ci gaba, su shiga su taimakawa shauran 'yan uwansu. Duk wani ɓangare da ka sani a jihar Kano zai ba da fifiko: ɓangaren ruwa, ɓangaren hanyoyi, ɓangaren gine-gine, ɓangaren kasuwanninmu, duk sai ya shiga. Ɓangaren talakawa, a ba da jari don abin a taimaki talakawa na ƙauye. Abba Kabir ai ba gwami da shi da Gawuna, saboda shi ya yi aiki tare da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin kwamishinan ayyuka. Saboda haka duk taswirar ayyuka na jihar Kano a hannunsa ike, ya san komai. Saboda haka nan ma ba sai an koya masa ba, ba irin shauran jagorori ba ne wanda ba sa son ma ka ɗaga kafa sai su, sai 'ya'yansu. Saboda haka shi Abba Kabir ya riga ya goge ta kowanne ɓangare. Makarantu, universities za a ƙara, za a daɗa mana universities, School of Technologies, School of Health Technologies, School of Nursing, ga su nan da midwifery. Abba Kabir zai ƙaro mana a jihar Kano insha Allahu Rabbi.
Masha Allahu, Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mana School of Islamic Legal, tana nan a cikin ƙaramar hukumar Bebeji. Ya yi mana Health Technology, tana nan a cikin ƙaramar hukumar Bebeji. Ya yi mana gada daga Madobi zuwa Bebeji. Da ba don wannan gada ba, da yanzu ba mu san la ilaha ula inda muka shiga baya ba. A jihar, a ƙaramar hukumar Kiru ya kai makarantu guda biyu, akwai ta mata, akwai ta hafizul Qur'an. Saboda haka mu mun tabbatar insha Allahu Rabbi, in dai Allah ya bayar da gwamnati daga sama har ƙasa, mun tabbatar mu a ƙaramar hukumar Bebeji mu 'yan gata ne, ɗorawa za a yi a inda aka tsaya. Masha Allahu, ni ɗin nan na fito takara, al'umman garin Bebeji su suka ce sai in fito takara. Na ce ni ba zan fito ba, suka ce ai tun da ike na dawo gida na baro aikin gwamnati dole in fito. Da ƙarfin tuwo da addu'a suka sa ni sai da na fito. Da na fito a ƙarƙashin tutar NNPP sabuwar Najeriya. Saboda haka ni da Allah isa ban samu takara ba, aka ba Alin Tiga, Ali Muhammad Tiga da shauran 'yan takarkari. Ban koma na naɗa hannu don ban samu takara ba. Na yi iya ƙoƙari na lungu da saƙo ina buga huluna, ni ba zan san iya adadin hulunan da na buga ba, nake bayarwa. Kowa kuma ya san shaida ne, ya tabbatar in ya ji wannan hirar ya tabbatar da wannan. Akwai mazaɓun da ban shiga ba har yanzu, akwai mazaɓu shida da suka rage min ban kai masu ta goma shi na ba, kuma ne alƙawari insha Allahu kafin zaɓe zan kai wannan ta goma shi, saboda ni duk wata in Allah ya da aka bani ɗan abin da zan ci nake buga hulunan nan nake miƙawa. Saboda haka akwai mazaɓu guda shida wannan ban kai musu wannan tagomashi na ba. Saboda haka ina fata insha Allahu kafin zaɓe zan kai tagomashi na wannan wajejen. Duk wannan ike ɗan jam'iyyar NNPP ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari ta ijajirce mu ga zaɓenmu ya je daga sama har ƙas. Kar mutum iya da sofa ne, kar mutum ice wai zai wani mai ake kira ko kundin kaza ko wake, mu ba mu yarda da wannan ba. Dan NNPP sak daga sama har ƙasa nake kiran duk wani ɗan jam'iyya ijajirce sosai da sosai, saboda jajirtar da Allah isa muke yi a harkar NNPP, har ogan ɓoye ya binciko sunana ya bani coordinator na matasa na ƙaramar hukumar Bebeji. Kuma yanzu ni ma ina zaƙulo matasa daga mazaɓu 14 saboda in tabbatar sun taimaka mun mun kai ga gaci akan wannan abu da muka sa gaba.